Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina zan ci gaba yanzu, ina kan batun EndSARS. To kai ɗan Ashabul Kahfi ko kai ɗan arewacin Najeriya, ana so a buɗe maka da ido ka koyi zanga-zanga. Ko ba haka ba? To da farko an ce an yi EndSARS, Bayarabe zai iya zanga-zanga, kuma bayan an yi EndSARS sai aka kawo misali. A Bayarabe zai iya zanga-zanga tun daga Aso Rock, ba jami'in tsaro da ya isa ya tare shi. To kai yanzu kai misali ɗan Ashabul Kahfi ko ɗan arewacin Najeriya, ana koya maka ka zo ka yi zanga-zanga. Ko ba haka ba? Menene ‘yancinka ne ka zo ka yi? Dokar zaɓe ta, I mean, dokar ƙasa ta baka damar yi. To duk wanda zai zo maka wannan shigo-shigo ba zurfin, yawa zai cutar da kai ne, ya kai ka ya baro ka, lokacin da bala'in da zai same ka yana nan a ƙunshe, ba abin da zai iya maka. Kana nan an jigata ka, in wanda in kisa ne an kashe ka, shikenan an gama da kai. An ma 'ya'yanka asara in mai 'ya'ya ne, an ma iyayenka asara in mai iyaye ne, wani ma shi yake kula da iyayen. In ma dai yaya ne, in ma baka da kowa, kama kanka asara. Yawancin rai yawan kwana ana son shi, in dai idan za a yi shi dan ibada, a yi ibada. To ana so domin kana crediting account ɗinka ne na can, kana ƙara ma kanka lada, ko ba haka ba? An sani walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To amma me da ka je ka tafi akan wani yana wayar maka da kai ka koyi zanga-zanga, ga wasu ma suna yi ba isa a musu komai ba, to shikenan idan wani ya yi rawa, wani ya sha fura, wani duka zai ci gaskiya. To gudun haka, to ka yadda a cikin bautar ka zauna da lafiyarka da yancin da zauna da lafiyarka da ranka da lafiyarka. Domin tunda in an san kayi ba barin ka za a yi ba, misali tunda ba barin ka za a yi ka yi ba, to shikenan ka haƙura da lafiyarka, lafiyarka da ranka ya fiye maka wannan yancin da zaka je ka nuna wa duniya ko ka nuna wa gwamnati kana da yanci, kurin ka fito titi ka yi zanga-zanga. Wannan kurin bai kai ranka ba, bai kai kuma rauni da zaka samu a dalilin yin haka ba. Yawwa, bayan haka shi EndSARS ɗin nan da aka yi ake gadara cewa Yarbawa sun yi babu wanda ya isa ya tare su. Wannan zanga-zangar ce wacce aka yi ta wadda Western world su suka yi amfani da wannan dama suka sa wannan zanga-zanga, ko ba haka ba? Aka haɗa suka sa wannan zanga-zanga. Shugabannin Yarbawan da suke shugabantar wannan abun ya karnukan farautan Turawa ne da Yahudawa. Kuma kowa ya ga lokacin da aka yi EndSARS da abin ya faru, ba irin maganganun da Turawan nan ba su yi ba. Hatta Hillary Clinton ta fito ta yi magana. Hatta Hillary Clinton ta fito ta yi magana saboda sharrin da suke nema ma ƙasar da kuma gwamnatin, ko ba haka ba? To amma kar ka ga wai gwamnati ake nema ma sharri, su buƙatar su suke nema da buƙatar su suke nema na ƙasar ta rikice. Ko ba su daɗe suna wannan harshashen ba, su ɗebi abin da za su ɗeba, su yi abin da za su yi, musamman a arewacin Najeriya. To kai za a cuta. To gwanda ka haƙura da wannan bauta, in dai rashin yin zanga-zanga bauta ne, to gwanda ka haƙura da wannan bautar. Kowa ya ga me ya faru, ko ba haka ba? Na biyunsu, kafin ƙarasa wannan zanga-zanga ce wacce ta samu goyon baya ciki da wajen ƙasa. Don haka suka samu confidence, suka da God, suka da every temerity in them, suka yi amfani da shi, suka yi amfani da shi, ko ba haka ba? Suka yi wannan zanga-zanga. Kuma da wayewar tasu da suke da shi, da sanin mafitar tasu da suke da shi, su tun da yake sun yi boko, ina boko ita ne gadara saboda sun yi boko, ko a matakin jihohi idan aka koma state level sun isa su ma gwamnatin su bore, ba za a yi maganin su ba. Suna da wannan cikakken yancin, sai dai an ga dama an bar su. Saboda me? A wannan lokacin ba wani ƙasa da ta sa musu ido, ba wani bature da ya sa musu ido su yi, za a ɗaure musu gindi ko za a yi maganin gwamnatocin jihohin. A'a, a nan kara zuba suke. Kamar yadda ba mu da yanci a nan arewa, su ma haka a wannan lokacin ba su da yanci. Yawwa, sai abin da aka ga dama da su.
Ba su da 'yancin yin wannan zanga-zanga wacce suka yi irin ta EndSARS da nuna cewa su sun san 'yancin kansu ko sun san abin da dokar ƙasa ta yi. Wannan dokar ƙasa ne ta ce a yi, 'yancin su ne a ba su, ko ba haka ba? Is their constitutional right ko su yi wannan abin. To su je su yi a state level mana, state a state level a garuruwan su in sun isa. Sai dan abin da baka rasa ban an zo barin su a yi maganin su, ba komai ba ne ba. Gwamnonin su da irin rusau da ake yi a arewacin Najeriya da shauransu, ba irin wanda ba a yi a Lagos, ba irin wanda ba a yi a garuruwan Yarbawa. Su fito su yi zanga-zangar mana, su fito su yi mana. In sun yi ma ta yi magani, ta yi amfani, an daina abin da za a yi duk da bokon da suka yi da suka san yancin kansu da suka sani. Tunda yake mu bauta nake yi, ba mu san yancin kansu mu ba, za a buɗe mana ido da ni zanga-zanga. Aka kawo misalin su, tunda yake har Birom ma ya fi mu, yan Saudan Zaria, yan kudancin Kaduna ma sun fi mu, sun fi Bahaushe. Saboda wai lokacin da aka yi yan su sun fito sun yi zanga-zanga, sun taya yan kudancin Najeriya, ko ba haka ba? Affiliation ɗinsu da suke da shi, suna da affiliation saboda menene? Saboda suna ganin yan kudancin Najeriya Kiristoci ne, yan uwansu, yawancinsu Kiristoci ne. Sannan kuma su yanzu ba su tare da arewacin Najeriya, ko ba haka ba? To bari su taya yan uwansu na kudu. To a nan ne aka nuna ma Birom da saudan dan Saudan Kaduna ya fi ka kai Bahaushe, saboda lalacewa, saboda cin mutunci. Amma kai ka yadda har kana jin wannan abin, kana dakon shi, kana tura shi group group, an gama cima mutunci saboda lalacewa ƙwaƙwalwa. A je prison da ake da shi, a je prisoner. In kai kana da yanci, an ce kai dan arewa ne baka san yanci ba, garuruwan Yarbawa ba su da fursunoni ne? Ba yan fursuna a gurin? Wani ma akan dan abu kalilan ne an tauye mishi haki, an ajiye shi a gurin. Su fito su yi zanga-zangar mana, kamar yadda muke da yan fursunoni a nan, haka sun wasu ke da shi. Wannan gadara da za a yi ta zanga-zanga, wannan gadara ce ta zanga-zanga a matakin tarayya, ko ba haka ba? Kuma ta samu ɗaurin gindi ta ƙasashen waje da suke zuga su, shikenan kurin. Ba wai ko saboda sun san mafitar su, suna da yanci, suna da wata tsiyar ba. Shi Bahaushe bai sani ba. To ina gaya ma Bahaushe ya san wannan, ya tuna wannan. Duk mai bashi wannan shawara cutarsa zai yi. Lokacin da zai cuce shi, shi yana can yana laɓa a gidansa, kai an barka jina-jina. In wanda aka mutu ne, in na mutuwa dai an kashe ka, an kashe banza. Yau ko Allah ya saka maka dai, amma dai baka so haka ba. Da za a buɗa maka a ce idan ka tafi wannan zanga-zanga ga halin da zaka samu kanka, wallahi wallahi na tabbata ba za ka je ba. To hattara dai, hattara. Ci gaba daga maganan EndSARS da ake zuga ka kai Bahaushe kai ma ka yi, hana kan nan da aka yi, wallahi hana kan nan da aka yi, in ma su gwamnati sun hana ka da niyan baka isa ba ne, to wannan hanin da aka ma, wallahi wallahi ya zame maka alkhairi. Su waɗanda aka ba su masu yancin da aka nuna su da educated, they are knowledgeable. Mu kuma da aka nuna mana mu we are not educated, we are not knowledgeable, ko kuma we are educated amma but we are not knowledgeable, but we are educated but with wisdom, with insight. Allah ya ba mu insight, Allah ya ba mu kuma wisdom. Kaga insight ɗinmu plus education ɗin da muke da shi, tunda da an ba za a ce da tunda yake in ma yanzu mun yi ilimi, yanzu babu, we don't have knowledge da ko ba haka ba? Tunda yake Bature ya ce ba education ba, knowledge shine abu. To shikenan, su wancan sun ɗauki education, sun ɗauki knowledge, mu kuma mun ɗauki education, muna da insight da wisdom. Insight ɗin me ya janyo muka zauna safe. Su kuma education ɗin da suke da shi da knowledge ɗin da suke da shi, ba insight ya janyo musu abin da ya janyo musu. Suka yi amfani da right, constitutional right ɗinsu, suka yi zanga-zanga ta janyo musu menene? At the end of the day, su waye suke regretting? Sai suka zo suna da na sani. Wuraren nasu sun so su ƙone ai. Da ba a yi sauri an tsaya ba, su za su cutu. Su waye suka zo suka, su waye suka yi asarar trillions na kuɗi? Ko da sun ma gwamnati asara, su wane ne hankalinsu ya tashi? Su masu yanci. Kaga yanci ba insight. Mu mun gode ma Allah, mu yan arewa mun gode ma Allah, kuma mun gode ma Allah mu yan Ashabul Kahfi din. Yau da jagororinmu suka hana mu Ba za mu je mu tunkari gwamnati ba ko kuma mu yi wani jan ido da yanda ake ta zuga 'yan Ashabul Kahfi su yi. Har aka sami yara a cikin Ashabul Kafin karnukan farautan wa'annan suna tayawa, suna ba da shawara, suna zaman surutai, suna ba ma 'yan Ashabul Kahfi shawara. To inside da outside, ko ba haka ba? Hattara dai, hattara dai, hattara dai. Su da suka yi EndSARS, at the end of the day sun zo suna da na sanin abin da suka yi. Da ta ci gaba EndSARS, ba su kifar da gwamnati ba, sai sun yi rugu-rugu da kansu, rugu-rugu da kansu za su yi. To kai Allah ya tarfa ma garin ka nono, baka yi ba, ka zauna lafiya. Da kana nan, tun da dama talauci ya dame mu, to shikenan, da ɗan targaɗen da muke da shi da karaya ta samu. Babu waɗanda suka yi da na sani, hankalinsu ya tashi, su masu ba masu yanci hankalinsu ya tashi. To kaga zanga-zanga kenan. To hattara dai ɗan arewa, hattara ɗan Ashabul Kahfi. Sannan daga baya lokacin da Obasanjo ya mulki, kuma in nuna muku wannan ƙaryar da shi shugaban warurizm yake yi, yana nema ya jefa ku cikin damuwa. Obasanjo ya mulki, bai rabe ne, bai taka lokaci da farko bai taka su ba. Ina yanci? Sai muka gama ba su da yanci, bai taka su ba. Mutane nawa Obasanjo ya kashe da bom da shauransu? Ina yan kuɗin suka isa su yi zanga-zanga? Ai civilian ne, ai democratic government ne, ko ba haka ba? Ina zanga-zanga take? A Lagos kurin bom aka sa, ko ba haka ba? A barrack na Lagos, ko ba haka ba? Mutane dubu nawa ne suka mutu? Bayan sun mutu a wannan barrack din, mutane garin gudu haka za su je tsira, haka za su je su abin nan su fada lagoons, shikenan sun dulmiya sun fada. Ya ba su ma wata magana amsa ta kirki? Bakar magana ya gaya musu. Ba me yasa ba yi zanga-zanga ba? Ina yancin nasu? Obasanjo dan memba ne na CIA a waje, nasu ne, na Turawa ne, yaransu ne. Domin ya musu abin da domin sun sa shi ya zo ya musu abin da suka haddasa mu arewa wannan bala'in da muke ciki, yaransu ne. Kaga duk abin da ya faru, duk abin da zai musu su ɗan kudancin Najeriya, duk abin da ya musu a wannan lokacin ba su da bakin magana, ya san yana da ɗaurin gindi a waje. Su kuma duk zanga-zanga da za su yi ba wanda zai goya musu ba, a wannan yaron mu ne, ba matsala dan yayi. Ina yancin, ina karatun, ina yancin? Me yasa ba su yi ba? Za a zo ana karanta wa mutane ƙarya. Mu ma a Najeriya muke. Dan abin da Allah ya sanar da mu, ya sanar ka bibiya kana gani. Duk wanda zai zauna ya ji labarai yana bibiyan abu halin da ƙasa take ciki, ba sai wani ya zo ya zauna mishi ba. In har zai iya tunanin kansa, ba sai wani ya zauna yana mishi ƙarerayi ba. Lokacin da Goodluck ya yi mulki ai a ƙasar nan, da ya yi mulki, ina ya ma ja Yarba wannan da ake ba da menene federal allocation da shauransu da shauransu, ina ya ajiye Yarbawa? Ina ya ajiye su? Goodluck zai ci gaba da abin da Obasanjo ya yi, ko ba haka ba? Yaransu ne su ma, karen farautan Turawan ne, zai ci gaba da abin da Obasanjo ya dora, ko zai ci musu gaba da aiki, ko ba haka ba? Sun ji daɗinsa, ko ba haka ba? Ya kira Yarbawan nan, he took them to the background. Ina yancin nasu da suka sani? Me yasa ba su yi zanga-zangar ba? Me isa ba su yi zanga-zangar ba? Ai duk wannan abin da suke su saboda sun ga dan arewacin Najeriya ne, ko wataƙila ba sa baya tare da ƙasashen waje, ƙasashen wajen ba sa tare da shi. Saboda menene? A'a, abin da burin su din in ma ba za su same shi yadda suke so din ba. Misali, sun yi zanga-zangar saboda su menene abubuwa na federal allocation da ya kamata su samu, me isa su ba sa samu? Ai is their constitutional right. Ina knowledge din, ina education din, me isa ba su yi ba? Da za a zo ana karanta maka ana cewa wai sun san mafitar tu, sun san menene, sun san menene, me isa ba su yi ba? Sannan kuma an zo ana ce maka a menene, wai su Yarbawa sun cimma burorinsu, ko sun cimma 70% na abin da suke nema, ko ba haka ba? Sannan shi kuma Inyamur ya cimma 90%, ya cimma 90%. To da ya cimma 90%, da ya cimma 90%, menene ka duba menene sana'an Bayarabe ne tukunna?
Ai yawanci al'amarin da bai rabe in ma ya ci, tunda yake an zazzagi wasu masu kuɗin da muke da su, an ce ba su da wani kuɗi, kaza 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 kaza. Eh to, aje dai babu. Su kuma suna hangen muna da shi. In kai ba ka kana hangen ba mu da shi, su suna hange tawadi'u ne. Ka an kawo misalin China, ta ita tana da tawadi'u, amma America bata kai ta ba, bata kai ta makamai da shauransu da shauransu da ƙarfin economy da shauransu da shauransu ba, ko ba haka ba? Tawadi'u ne. Mu kuma irin mun nuna kan mu kenan. Wane ne mai kuɗi yake fitowa yake cewa gashi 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 shi mai kuɗi ne a arewa, yana tunƙaho yana cewa ni mai kuɗi ne? Ko ɗan watan da ake faɗa shi ne yake bugan ƙirji yake cewa ni mai kuɗi ne? Shi ne yake faɗa. Ina jama'a ne suke faɗa, kamar yadda su ma Yarbawan a guraren su, mutanen su da suke ganin su masu kuɗin su, haka su ma suke kwarzanta su. Ai kamar mu ma yadda muke kwarzanta namu, ko dai da ba su mana komai ba dai, yawa su ma mu su ma haka suke kwarzanta nasu, wane mai kuɗi ne, wane mai kuɗi ne. Kuma a duba menene Yarba suke, duk yawanci abun da suka yi dukiya ce ake cinta da bairo, kuɗi ne na mai, kuɗin mai, sai al'amuran da ya shafi insurance na kamfanoni na insurance da banki, wanda kuma gaba ɗaya idan ka haɗa abubuwa ne wanda riba ta yi masa yawa, wanda kuɗi ne ake samun su ta hanyar riba, ta hanyar riba, wanda mu kuma addini ya mana tarnaƙi na irin wannan abubuwa. Addini, ai akwai abubuwan da mu addini ya mana tarnaƙi a nan gurin, addini ya mana tarnaƙi, su kuma ba ruwansu, kuma musulmai da kuma babu ruwansu da wannan. Akwai abin da addini ya mana tarnaki a kansa. Ba wai cewa ina nufin cewa wai mu ba ma saba wa Allah ba, a'a, akwai abubuwa da yawa da mutum ba zai sai ya ga saboda tarnaki na addini. Eh, shi kuma ba abin da ya dami bai rabe da batun interest, babu abin da zo kurin, babu komai halal ne, sai kuɗin mai, sai abin da ya shafi insurance. Yawanci da haka suka tara kuɗin nasu. Kaga ko Bahaushe akwai a nan gurin yana da tarnaƙin wani abu, musamman harkoki ta banki da shauransu da shauransu, irin wannan, irin wannan, irin wannan. Akwai abubuwa da yawa wanda addini ya yi tarnaƙi, Bahaushe ba zai involve kansa ba a ciki ba, sai ɗan abin da baka rasa ba. Shi kuma Inyamuri da ya ci nan ma 19%, menene yake yi? Me sana'an Inyamuri? Eh, Inyamuri industrious ko shi yana manufacturing, yana kaza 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 da shauransu, ko ba haka ba? To a baje menene Inyamuri yake yi? Kullum ba waɗanda ake fito da su a duniya ta'addanci na harkar kuɗi, na harkar ƙwaya, na harkar duk wani lalacewa irin Inyamuri. Tun ba mu san ba mu da wayo, Inyamuri shine armed robber. Gashi nan da ƙaton shago yana ajiye, ya ajiye yaransa ya tafi armed robbery. So nawa bana mantawa a inda nake akwai wani shago, dukiya ce a shagon ba ta wasa ba. Ba ka ganin oga daga lokaci zuwa lokaci yake zama oga, yaransa ne a gurin, sai matarsa, yara ne. Aka wayi gari menene, an kashe shi ya tafi armed robbery. To alhamdulillahi, duk lalacewar mu addini ya taimake mu, ya gyara mu ta wani fannin. Duk lalacewa da za a karbun da karanta mu, ana karanta muku cewa mu ne sharrul bariya, wasu ne khairul bariya. Amma kai saboda lalace ƙwaƙwalwa ka ɗauki wannan abin kana jin daɗi, ana wayar maka da kai ne, to za ka ji jiki kuwa, za ka ji jiki. An ce Bahaushe shine bai yi komai ba, shine taɓan jini, bai mallaki komai ba, sai fankama, sai cin mutunci juna da shauransu. Ka je kudancin Najeriya, ba sa fankaman ne? Ba sa cin mutuncin na ƙasa da su su? Ok, abin a jinin Bahaushe yake, Bahaushe ne mai yi, Bahaushe ne yake yi. Sai ƙidahumanci, makanta na damun mu, ka zaka cin mutunci dai iri-iri. To da tare da wannan ƙidahumancin namu na Bahaushe, mutumin kuɗin nan a hakan dai kishin mu ike gani yake mun fishi. Lalacewa da muka yi, mutumin kudu abin da ya gani, ko ba haka ba, ya ga cewa mu ba lalatattu ba ne ba. Aka yi abin da aka yi, aka yi abin da aka yi, aka yi abin da aka yi domin menene? A lalata ɗan arewacin Najeriya, shi ma sai ya zama lalatacce irin su. Amma yau wayannan mutane ake karanta mana mu mun fi su lalacewa.
Ko harkar ta'addancin nan da aka shigo da shi, shi wanda yake zama yake wannan maganar ya san yadda aka yi aka shigo da wannan abun. Ai ba lalata ba kurin tashi guda ɗaya sai Bahaushe ya zama lalatacce ya zama haka. Ko kuma Fulani ɗin da suke wannan abun tashi guda misali suka zama haka. Ba batun ne na bakin siyasa ko abin nan ba. Wannan Bayarabe da ake nuna maka cewa kai shine mutumin arziki, ka ƙaunace shi, kar ka ƙi shi ko? Mutanen nan ana interview mu wani suka yi cewa we have succeeded in recruiting bush Fulani. Maganganu iri-iri yadda suka yi wannan abubuwa wannan na ta'addanci. Saboda menene? A lalata muku. Da haka muke kafin Obasanjo ya hau mulki. Da Allah mutum ɗan arewa, duk mai saurara na ɗan arewa ya tuna haka Bahaushe yake, sai kuma tashi guda. Kafin a ce wannan abu na Boko Haram ya zo, yaya Bahaushe yake? Shiri ne an riga an gama shi tun lokacin Obasanjo, an riga an gama shiri. Implementing, Goodluck ya zo ya implementing. An riga an gama duk abin da za a yi. Yau za ka yi mamaki dan Boko Haram daga kashe Muhammad Yusuf ne kurin su kenan, ba a tanaji makaman ba, shikenan sai ya zo ya kwashi makamai, ya fara harbi, ya fara kaza kaza kaza, bai ajiye makaman ba, ba a tanadar mishi da makaman ba. Lokacin da su waɗanda almajiran Muhammad Yusuf, wa'annan me sunansu, waɗanda suke tare da shi, asali waɗanda suke bin shi, ai irin wannan ƙala ƙala Rasulullahi, suka ga malami ne suka bi shi, suka tsafar da su yadda suke ba su wannan ruwa. Kowa ya san yadda Mai Tatsi ne ya yi al'amari, ka sha ruwan gidan ka zama su. To haka duk gidan Muhammad Yusuf ka zama su, ko ba haka ba? Da aka gama wayannan suka fito, lokacin da aka kashe Muhammad Yusuf, kowa ya san cewa lokacin su wayannan yan Boko Haram na farko, first set na farko, ba ruwansu da mutane. Abinda suke taɓa kurin suna su police ne, sai sojoji. Idan za su kai attack ma sai sun ce dukkan mutanen da suke wannan within that vicinity, suna makwabtaka da wannan police station, sai an ce musu su tashi. Za su ce mutanen gurin su bari, za su kai hari. Sai aka clearing wayannan, ku ba ku ne za ku yi aikin ba, ba ku san komai ba. Ko daga baya waɗanda suka fara sabon menene a arewacin Najeriya, ina mata ce ko kuma mutum ne ba musulmi ba ne zai sa sai an kama shi a ga ba ma ɗan kudu arewacin Najeriya ba ne, shikenan maganar ta yi shiru shikenan. Amma menene, sai a bashi sunan musulmi shikenan. Kwanan nan dai misali ya isa misali, wani zuwa da shugaban ƙasa ya yi Kebbi ne ko ina ne, aka sa wani zai sa bom ne ko ya ne zai sa bom. Na manta wani gari ne dai, na manta da wannan. Kiristoci suka dage cewa sunan shi Muhammadu, shi kuma an riga an kama shi ya ce ba sunan shi Muhammadu ba. Ko ba haka ba? To duk da tare da wannan ƙidahumancin Bahaushe, su 'yan kudanci sun ga mu ba lalatattu ba ne, suka kishiyance mu, da suka kishiyance mu suka shigo mana da wannan masifa. Har yau gashi nan wannan masifa gashi nan ta zame mana wutar daji a cikin arewacin Najeriya. Kuma a da kafin wayannan 'yan shekarun na kusa-kusan nan, kana barin arewacin Najeriya kana shiga yankin kudancin Najeriya, zaka fara ganin gawawwakin mutane a ƙasa, saboda su ba komai ne a gurinsu ba. Zaka fara tsintar gawa a ƙasa, a kashe ka yi maka abin nan ba komai ba ne, wanda ba mu san shi a arewacin Najeriya ba. Amma yau wayannan wai su ne khairul bariya, mu ne muka zama sharrul bariya. Kai kuma an ga zaunar da kai ana wannan labari, kana jin daɗi, ana wayar maka da kai ne, eh haka nake. Wannan wani irin lalacewa ƙwaƙwalwa ce, wace irin lalacewar ƙwaƙwalwa ce. Kuma tare da mu lalacewar mu din ba mu mallaki komai ba, ko tunda an mu ba su sun riga sun ci gaba, ko ba haka ba? Mutumin kudu haka dai ike kishiyantar mu. Sannan kuma Allah ya yi mana baiwa, sai ya ba mu land, tare da dai an hana mu noman duk tsiya dai ana yi komin kankantar ta, sai Allah ya ba mu abinci, ya ba su dukiya su ko ya ba su mai da shauransu, wanda mu ma muna da shi. Siyasar duniya ce ta hana, ba za a bari ba, saboda kan mu hane su resources da muke da shi.
Duk dukiya Allah ya bamu, muna da dukiyar da kwatanta kwatanta ba su da shi. To amma siyasar duniya, tunda Turawa sun ajiye nasu ne, su ne za su yi wannan abin, za su ne nasu ne Allah ya ajiye musu, ba namu bane, to shikenan. To amma Allah ya bamu ƙasa muna noma. Ko? Kuma bayan muna noma, muna da abin da in suna da shi ka, domin an kawo misali wai Inyamuri idan ya ce ya daina kasuwanci shikenan Najeriya ta tsaya kaza kaza kaza. Ya daina kasuwancin mana. Kaga aw ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kowa da abin da Allah ya bashi yayi. Ai inda muka ga yanzu su su tattare, kowa ya koma ɓangaren sa. Kowa ya koma ɓangaren sa. Abinci ne kurin muka janye ba mu bayar ba. Yaya muka ga su masu kuɗin nan suka bala'in da suka shiga? Wallahi da an yi wannan abin na watanni, na watanni, ba dan shi Bahaushe ma shi mai abin nan ba, ba shi da kishiyantan wannan abin. A yi wannan abin nan sai sun raina kansu na watanni, sai sun raina kansu. Sai dai mu gansu emaciated sun zama, ko kuma suna yanke jiki suna faɗuwa, yunwa ta kama su, sun zama ramammu kurin sun faɗi. Hankalinsu ya tashi. Kuɗin nasu sai sun tabbata ba, sai sun gwammaci Allah ya bar su da su zama irin mu, mu mu yi canji mu zama irin su, in dai kuɗin zai musu magani. Abinci kurin aka riƙe suka shiga tashin hankali, abinci kurin na 'yan kwanaki suka shiga wani mummunan tashin hankali. To kaga Allah ya mana, mu kuma muna nan muna cikin ni'ima. Ko da mai da yaji ne ma ci. Su ko fa idan importing za su yi, nawa za su kashe su importing su kawo? Duk abin da za su yi sai dai importation, duk komai sai dai importation. Kaga sun shiga bala'i. In su masu kuɗin su suna da shi manyan, to talakawan fa? Ko kuma Bahaushe ne kurin mai talaka? Inyamur bai da talaka, Inyamur bai da talaka, Bayarabe bai da talaka. Talauci a kan Bahaushe aka ɗora. A kan Bahaushe aka ɗora talauci. Kuma da ake cewa ana wata ƙarya, wai ba dan Biyafara ba. Ba dan Biyafara ba shi ya hana Inyamuri da yanzu ya zama, da ya zama, da ya fi Japan. Dan Allah ka ji wannan ƙarya. Biyafaran tun yaushe aka gama ta? Shekara 50 da wani abu, waye dabaibaye Inyamurin ya ƙi? Waye dabaibaye shi ya ƙi ya zama Japan ɗin? Tunda yake kai baka iya ba, kai Bahaushe baka da ilimin, baka da technology, baka da kaza, baka da kaza ko? Me ya hana shi yanzu Inyamurin wa ya ɗaure shi? Ya mai ya zama da Japan ɗin mana. Wa ya ɗaure shi? Duk kowace al'umma, in ban da sharri, duk kowace al'umma ta duniya tana da good side ɗinta, tana da bad side ɗinta. Amma kai Bahaushe an zo an karanta maka bad side na Bahaushe, tunda yake wannan ne bad side ɗin shi ko, an gaya maka bad side ɗin shi, an ƙi gaya maka good side ɗin shi. An ɗauki wani good side na wani, abin da wani yake da kai, an karanta maka mummunan al'amari da yake tattare da kai, tunda yake namu kenan ko, an gaya maka mugun halin ka kai, an zo an karanta maka kyan halin wani. Amma shi wancan an ɓoye mugun halinsa, kai mugun halinka aka fitar, amma an ƙi fitar da halinka mai kyau. Amma an gaya maka kyan wani, shi kuma an ɓoye illarsa. Amma kai kana murna, eh, gaskiya aka faɗa. To alhamdulillah, ko da a ce su wayancan mutanen kudancin Najeriya su ne Najeriya ko, in ba su ba Najeriya. Inyamuri ba dan menene ba menene, in ya tsaida menene, in ya daina kasuwanci shikenan Najeriya ta tsaya. Abinci kurin aka riƙe sai muka gane ba su da wayo. Sai muka ga mu ne masu dukiya. In mu ba ma contributing komai, to addu'a kurin da ake yi wa ƙasa, Bahaushe ke yi. Yana taimakon wanzuwar ƙasar nan, Bahaushe kurin, Bahaushe ne mai addu'a, domin shi ne yake da musulmi. Ko ba haka ba, mu ce wasu sauran ba su addu'a ba, amma wa ƙasa addu'a, a zauna don a ma ƙasa addu'a. To kaga su ma suna cin amfaninmu, ko da addu'a muka tsaya mun gode.
Taimakon wanzuwar ƙasar nan. Yau wannan magana da wanda ike zaune ike yin ta yana nuna mu lalatattu ne. Yau da ƙasar nan ai harsashe ne, ko ba ana harsashe ba? Kamar yadda aka zo aka na ma yi nisa da bayani, ban yi taɓo wannan bayanin bakan damiya da aka faɗa ba. Ai bakan damiya da aka faɗe ta ana cewa in duk abin da aka faɗa ya warzu a bakan damiya. Duk abin harshashen da aka yi ya warzu, ko haka ana kusanta, ana sa ta kusa da Alƙur'ani. To ai duk abin da bakan damiya ta faɗa, bakan damiya ba Ƙur'ani ba ce, sai mu ajiye ta a wannan ɓangare da akalla ya ce lawajadaw fi iktilafan kasira, ko ba haka ba? Tunda dai bata kai Ƙur'ani ba, wani rubutu aka yi, wani harshashi aka yi aka rubuta, ko ma menene faɗa aka yi, ko ba haka ba? Bata kai Ƙur'ani ba. Kuma ita bakan damiya duk harsashen da za ta yi ba za a ce mata sadaqallahul azim ba, ko ba haka ba? Harsashe ne tun lokacin da aka yi harsashen ai an faɗa ne, ko? Amma mutumin da zai yana cewa ikon Allah, sai dai ya ce ikon Allah, amma ba wai dan sai dai ya ce to